Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan. A'a, amma zuciyata ba ta jin daɗin bari na da za ka yi. Jikina ya saba da naka jikin, zan shiga cikin damuwa idan babu kai a kusa da ni. Murmushi ya saki tare da ɗago kanta ya tallafe da hannunsa. Ki kwantar da hankalinki, shekara 7 kamar kwana 7 ne da yardar Allah. Insha Allahu zan kasance da ke kullum a ta waya. Zan kuma dinga ziyartar mafarkinki, ki min addu'a fatan nasara. Damuwarki tana ɗaga min hankali. Shi kenan doctor, Ubangiji Allah ya baka nasara ya tsare min kai. Dan Allah doctor, kar ka kalli kowace mace a matsayin mace dan Allah. Murmushi ya saki tare da kama kumatunta yana kuma sakin murmushin. Insha Allahu ke ce kaɗai a cikin zuciyar Hassan. Daga kanta Knocking ɗin ƙofar suka ji, da sauri Falmata ta tashi daga jikin Hassan ta koma saman kujera. Bello ne ya shigo, murmushi doctor ya saki ya ce, "Kar dai har time ya cika." Dariya Bello ya ce, "Ƙwarai kuwa, ƙarfe 9:12 yanzu. Ya kamata mu fita. Tunda Saif yanzu haka yana can filin jirgin." Tashi doctor ya tare da ɗaukar coat ɗinsa ya saka a akwatin ya nuna Bello. Ɗauka Bello yana cewa, "Falmata, ranki shi daɗe." Tare da jan akwatin ya fice da shi. Falmata tashi ta ta rungume doctor kafin ta sake shi. Hijab ɗin da ta ɗauka ta saka tare da ɗaukar ledar tasa ta fito da shi, shi kuma ya shige cikin gida. Salama da su Umma tare suka fito da Anti Jalila da Baba Bukar. Sai Bulama su ne suka masa rakiya filin jirgi har da Falmata ciki. A filin jirgi sun samu Saif zaune da Habib, shi ma yana jiran jirgin Cairo har da dadinsa. Wajen dukkansu suka nufo kasancewar wajen ake zama jiran tashin jirgi. Doctor cike da girmamawa ya gaishe da daɗin Habib, ransa a ɓace ya miƙa wa Habib hannu suka yi musabaha. Da ya san zai samu Habib a nan da bai bari Falmata ta biyo su ba. Shi kuwa Habib murmushi ya ganin yanayin doctor. Ya so ya yi wa Falmata murnar aurenta amma sai ya fasa tare da kawar da kansa gefe. Ita ma kanta Falmata ta so ta gaishe da Habib, sai dai ganin yanayin doctor ya sa ta fasa. Dadin nasa kawai ta gaisar. Jirgin Cairo shine ya fara tashi, Habib yana kallon Falmata cike da so da ƙauna ya shige cikin jirgin. Haka Habib ya bar ƙasar cike da soyayyar Falmata. Ba su jima da tashi ba su ma doctor aka kira nasu jirgin. Salama suka yi da iyayensa, shi da Saif suka shige cikin jirgin suna ɗaga musu hannu. Doctor idanunsa yana kan matarsa. Falmata idanunta cikowa ya da hawaye, tana ji tana gani jirgin su ya ɗaga. Haka suka juyo gida cike da kewarsa. Falmata kuwa babu daɗi ta ji, amma hakan ya zama mata dole ta yi haƙuri. Haka rayuwa ta dinga tafiya, Falmata kullum sai sun yi waya da doctor safe da kuma dare. Yau wata 4 da tafiyar doctor aka saka ranar auren Maji da Zulum. Wata 3 kacal. Falmata sosai ta taya ƙawarta murna, Falmata tare da Maji suka dinga hidimar hada-hadar aure. Lokaci kuwa babu wuya take lokacin auren ya zo. Saura sati ɗaya kacal inda za a kai Maji unguwar Bulunkutu Airport. Ranar Alhamis aka yi walima, Falmata ita ce kan gaba a hidimar bikin. Sai dai bata ba wa kowane namiji fuskar mata magana ba. Haka aka yi hidimar bikin aka watse cikin farin ciki aka kai amarya gidanta da ke Bulunkutu Airport. Falmata tunda ta shiga kaɗaicin rashin doctor na waɗannan watannin sai ta ji tana da sha'awar ta ci gaba da karatunta. Zaman gidan ya ishe ta. Tunda aka ɗaura mata aure da doctor shi kenan ake mata kulle a cikin gidan. Babu inda take samu ta je, duk an bi an takura ta. Ita kaɗai take wannan tunanin yayin da take kwance a ɗakinta. Wayar da ta jawo a hankali ta danna masa kira har ta yanke bai ɗaga ba. Sai can kuma ta ga kiransa ya shigo mata. Ɗagawa ta yi ta ƙara wayar a kunnenta, cikin sanyin murya ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Tauraro na kuma doctor na." Murmushi doctor ya saki ya lumshe idanunsa yana jin wani sanyi da ya ji muryarta ta doki kunnensa. Yana zaune a harabar school ɗin nasu shi da Saif da wani ba-Indiyan mutum mai suna Saskar, sai Hema da ke zaune gefen Saif. Ya aka yi hasken rayuwar Hassan, tauraruwar mata, da fatan kina cikin halin lafiya my dear. Ɗan dariya Falmata ta saki mai sauti cike da farin ciki ta ce, "Muddin kana cikin halin lafiya, babu makawa ni ma ina halin lafiya, domin kuwa bugun zuciyata ne kai, kaga kuwa dole idan na cutu sai ka ji sautin a ƙirjinka. Doctor na, alfarma na kira na roƙa ko Allah zai sa na samu."
Murmushi ya saki yana kallon Saif da ke ba wa Saskar labarin Falmata. Ya ce, faɗi kowace irin alfarma ce, haske na, ni kuwa insha Allah zan cika miki ita muddin bata fi ƙarfina ba. Dakto na, makaranta nake so na koma university, na gaji da zaman gidan, ina son na ci gaba da karatu. Ɗan shiru yana nazarin magana ta kafin ya ce, university Falmata? Wace makaranta kuma za ki ci gaba da ita? Ni gaskiya da a nawa ra'ayin ne zan ce ki haƙura da wani karatu kawai ki rungumi aurenki. Sai dai ba zan danne miki ‘yancinki ba, kina da right ɗin da za ki nemi ilimi a matsayinki na mace. Zan bar ki ki ci gaba da karatu amma sai na dawo hankalina zai fi kwanciya da hakan. Yanzu ina cikin school, idan na koma hostel zan kira ki. Ran Falmata bai so wannan hukuncin da dakto ya yanke ba, a san ranta ya bar ta ta yi karatun domin kuwa yanzu ne take buƙatar sa take cikin kewa. Ba ta son jayayya da shi yasa ta ce masa, shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Ta furta, ina son zan je gidan maji gobe da safe in wuni. Yawo dai kike son fita diya, to Allah ya kai ki lafiya, ki gaishe ta ko? Da za ta ji Falmata ta furta tare da katsewar juyi ta yi daga katifar tana sakin murmushi. Malam, na dawo ne game da maganar da muka yi na ƙanwar miji. Dakatar da ita yi tare da cewa, na sani, ba sai kin faɗa ba, kin dawo ne game da ƙanwar mijinki ko da kuma mijinki da ya fara miki tawaye. Kaɗa kanta ta yi alamun i, sannan ta ƙara da cewa, Malam, ina son a ƙara dawo min da mijina tafin hannuna, sannan ita ma ƙanwar tasa a rufe min bakinta ta manta da dukiyarta da yake wajen mijina, a kawar da hankalin kowa daga kan wannan dukiyar. Dariya bokan ya bushe da shi irin na marasa imani ya ce, wannan abu ne mai matuƙar wahalar gaske rufewa wannan matar baki domin kuwa mace ce mai ibadar gaske, don haka ba ƙaramin aiki za mu yi a kanta ba. Aikin da zan yi shi amma ba yanzu ba saboda sai mun sa mata tashin hankalin da za mu sa ta shagaltar da ibadarta. A wannan lokacin ne za mu yi aiki a kanta. Shi kuma mijinki aikinsa mai sauƙi ne. Ga wannan kwalbar ki je ki saka a ƙarƙashin gadon da yake kwana. Kar ki kuskura wannan kwalbar ta fashe. Ga wannan ƙwai ɗin da layar nan, shi kuma za ki nemi tulu ki saka a ciki har da allura. Sai ki tona rami a cikin gidanki ki binne. Yadda kika binne wannan tulun, kin binne bakinsa da kuma gardamarsa gare ki kenan. Ba zai taɓa miki musu akan duk wani umarninki ba. Ita kuma zan neme ki idan buƙatar aikin nata ya taso. Ajiye min lambar wayarki a nan. Cike da jin daɗi Jummai ta saka lambar ta a wayar bokan, ajiye masa kuɗin da zai kai 40K ta yi a ƙarƙashin shimfiɗarsa. Sannan ta ɗauki abubuwan da ya bata tana murmushi tare da ja da baya har ta fice. Dariya bokan ya bushe da shi, kamar yadda bokan ya umarce ta. Jummai haka ta yi tun a hanya ta sayi tulunta. Bayan ta gama binnewa ne sai kuma ta zari hijab ɗinta ta nufi gidan Umma. Da sallama kuwa ta shiga, Umma da ke zaune tsakar gida ita da Jalila suka ji sallamarta. Jalila da gudu ta tashi ta faɗa jikinta tana cewa, oyoyo Anti Jummai. Dariya Jummai ta sa ta ce, Jalila, ai ni fushi nake da ke, na zamo miki kura ba kya zuwa gidana ko? Dariya Jalila ta yi, Umma ce ta ce mu shiga daga ciki Jummai. Cikin falon Umma suka shiga suka zauna cike da sakin fuska Umma suka gaisa da Jummai. Jummai ce ta ce wa Umma, Hassan kuma an girma. Na so ai zuwa ranar ɗaurin auren sai baban Musa ya ce min babu taro shi yasa ban zo ba. To na so kuma na zo bayan bikin da miki murna, nan ma Allah bai yi ba. Sai yanzu Allah ya sanya alkhairi. Dariya Umma ta ce la babu komai fa Jummai. Komai ai sai Allah ya nufa, jiya ai Musa ya zo da yamma ya gaishe ni. Ya labarin Yakumbo? Yakumbo tana nan lafiya, kin san kwanan nan 'yan tada ƙayar baya suka shiga cikin banki sun musu ɓarna sosai har da jikanta. Mai gidan shi ma abin ya rutsa da shi sun kashe shi. Yankan rago suka masa, abin dai babu daɗin ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Oh, ko yaushe wannan masifar ta 'yan tada ƙayar baya za ta ƙare a Najeriya? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Allah ya mana maganin wannan musibar. Ita kuma Yakumbo Allah ya bata haƙurin rashin sa. Allah ya ji kansa. Da amin Jummai ta amsa daidai lokacin Falmata ta shigo cikin falon bakinta ɗauke da sallama. Jummai ita ta amsa sallamar. Kusa da Anti Jalila ta zauna ta ce, Anti Jalila, ga can wani yaro a tsakar gida ya zo wai wani yana sallama da ke a waje. Cike da mamaki Anti Jalila ta ce, wani kuma? Waye to? Umma ce ta ce ki tashi ki je ki duba ko waye ne ma, ai za ki gani idan kin je. Tashi Anti Jalila ta ɗauki mayafinta ta fito cike da mamakin waye yake kiranta.
Falmata kuwa cike da ladabi ta gaishe da Jummai, amsawa ta cikin fara'a tana cewa, "Amarya, an yi biki lafiya?" "Lafiya alhamdulillah." Falmata ta amsa tare da cewa, "Umma, zan je gidan Maji tunda aka yi biki ban je ba." A dawo lafiya Umma ta mata, sannan Falmata ta fice. Can kuwa ƙofar gida Jalila ce tsaye jikin wata farar mota tare da wani babban mutum. Fuskarsa ce cike da haiba, za ki yi mamakin ganina ko? Kuma baki san ni ba. Ɗaga masa kai Jalila ta yi alamun i ba tare da ta yi magana ba. Sunana Alhaji Ibrahim da ke ni cikakken ɗan nan Maiduguri ne. Ina unguwar Giwa Barrack da zama. Na yi aure har da yara biyu amma Allah ya yi wa matata rasuwa. Na ganki ne na ga kin mun kuma ina son ki. Shi ne aka mun kwatancen gidanku. Allah ya sa na miki a mijin aure. Shiru Anty Jalila ta yi kafin ta ce, ta wajena babu damuwa, sai dai idan har da aure kake so na za ka iya zuwa gurin iyayena. Duk yadda kuka yi da su daidai ne ni a wajena. Shikenan, babu damuwa, insha Allahu zan yi magana da su gobe idan Allah ya kai mu. Wayar sai ya miƙa mata, ki sa min lambar ki a nan. Duk yadda muka yi za ki ji ni insha Allahu. Amma kar ki manta da ina da yara biyu, kuma idan Allah ya tabbatar da aure tsakaninmu za ki zauna ne tare da su. Miƙa masa wayar Anty Jalila ta yi bayan ta sa masa lambar. Babu Allah ya tabbatar da alkhairi, ni zan shiga ciki. Kuɗi ya miƙa mata ya ce, ga wannan ko a'a na gode ka bar shi. Murmushi Alhaji Ibrahim ya saki tare da cewa, kin san dai haramun ne mai da hannun kyauta baya ko? Kyauta na miki, don Allah ki karɓa. Hannu ta sa ta karɓa tare da masa godiya ta shige cikin gidan. Wata 4 da maganar Alhaji Ibrahim da Jalila komai ya kankama, domin kuwa Bulama sun yi bincike sosai a kan shi, mutumin kirki ne. Sannan kuma ƙani ne ga Momi mahaifiyar Habib. Su Bulama sun sa ranar aure wata 2 kacal, sosai kowa ya murna da wannan aure na Jalila da kowa yake muradin gani. Bare ma dakto da ya fi kowa son ganin auren 'yar uwar tasa. Sai dai kash baya nan za a yi auren. Umma ta so ta ƙara sayar da filinta saboda auren Baba yaƙi. Saboda auren Baba yaƙi, ya ce shi ne zai mata komai. Umma dole ta haƙura ta bar shi. A cikin wannan watan kuwa aka yi auren Jalila aka kai ta gidanta. ‘Ya'yan mijin nata ma yara ne masu tarbiyya, sam ba su raina ta ba. Yanzu rayuwa ta yi wa Umma daɗi, kwanciyar hankali ya ƙara zuwar mata. Shi ma dakto cikin kwanciyar hankali yake karatunsa. Kowane jarabawa shi ne wanda yake zuwa first class, sosai malam suke ji da shi a cikin makarantar. Ya samu lambar yabo sosai a wajen Habib kuwa har yanzu ya kasa daina tunanin Falmata. Ji yake a jikinsa kamar za ta dawo gare su, sai dai ba shi da tabbacin saƙar zuciyarsa. Rayuwa tana tafiyar musu cikin nutsuwa ba tare da gaggawa ba. Falmata kullum tana maƙale da doctor a waya, soyayya ce mai ƙarfi ta shiga jikinsu. Yayin da ɗaya yake jin ba zai taɓa rayuwa babu ɗaya ba. Majima cike da kwanciyar hankali take a cikin gidanta, yayin da take ɗauke da tsohon ciki, haka kuma aure bai raba ta da aminiyarta ba. Sukan kawo wa juna ziyara akai-akai, watan Maji 10 da aure ta haifi ɗan babu rai. Sosai Maji ta ji zafin rashin ɗanta, amma dole ta sa ta haƙura ta dangana. Rayuwa tana gudu yayin da shekaru suke shuɗewa, a kwana a tashi babu wuya a wajen Ubangiji. Yau shekarar Dakto 7 da tafiya Indiya, kuma a yau suke saka tsammanin dawowarsa. Sosai Falmata take cikin farin ciki da dawowar mijinta. Bello shi ne ya ɗauki Falmata da Umma a mota suka je tarbar Dakto. Sosai Falmata ta yi kyau cikin wata koriyar atamfa mai ratsin baƙi, ta sha ɗinkin doguwar riga. Fuskar ta yane da baƙin mayafi, sosai ta yi kyau, duk da fuskar ta ba make up. Karo na farko da ta yafa gyale kenan. Sun ɗan jima zaune a wajen suna jiran isowar jirgin su Dakto. Sai can jirgin ya sauka. Falmata cike da nishaɗi ta zuba wa jirgin ido tana duba ta ina Dakto zai fito. Mutane sai faman saukowa suke a cikin jirgin. Cike da nutsuwa yake saukowa, zuba masa idanu Falmata ta cike da ƙauna. Sosai ya yi kyau har ƙiba ya ɗanyi, fuskarsa cike da saje. Ya kewaye masa fuska. Gashin kansa ya kwanta luf gwanin ban sha'awa, har haske ya ƙara. Miƙewa tsaye Falmata ta yi ta fara takawa cike da nutsuwa tana nufarsa. Murmushi suka sakar wa juna sanda suka haɗa ido, Umma idanu ta zuba musu. Tana kallon ikon Allah. Sai yanzu ta ƙara tabbatar da cewa yaran nan suna son junansu.
Sai da ya sauka daga step ɗin jirgin Falmata ta ƙarasa da gudu ta faɗa jikin shi. Tana sakin ajiyar zuciya mai sauti. Hannunsa ya sa ya riƙe bayan ta yana jin wata nutsuwa na saukar masa a jikinsa. A kunne ta raɗa masa, "Welcome doctor na. Yau ina cikin farin ciki da dawowarka." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.